Amma abin da ya kamata ku gane shine Turji an aika mai sako, kuma shi da kai ne ya hito ya huɗu an aika mai sako, kuma ya yi da sako, ya ce dan sako na, duk duniya ta ji wannan. Amma kun san abin mamaki? Abin mamaki a samu malamin addini da ƙarya. Sai yan siyasa sun kasa malamin yayi ƙarya. Kun san ƙaryar da yayi? Sai ce Turji yayi mi? Turji yayi saranda. Ba ku gana ta yaɗawa ba? Turji ya aje makamai. Wallahi duk wanda ya ce muku Turji ya aje makamai, in kuna da ɗan Musailamatul Kazzabu a wannan zamani, ku rubuta shi, shi Allah ba farko. Turji bai aje makamai ba. In kuma akwai wanda ya ce Turji ya aje makamai, shi hito da shi da Murtala Bello su tattauna akan matsalar. Kun san abin da ka faruwa? Su fa waɗannan da an riƙe da kujerar tsaro, wani abu ya faru, an ka tura, an ka zo da nuhin a kai ma Turji hari. Kun san abin da ya faru kwanan baya wanda Turji ya kashe su Bashari Maniya? Operation na an ka shirya, su kansu waɗanda sun ka kai operation ɗin, Murtala Asada ya tattauna da su, ya faɗa musu kuskuren su. Ka san kuskuren da sun ka yi? Ɗan ta'adda bai da amana. Dama faɗa suka yi tsakaninsu da Turji. Turji ya kashe dullu mai gidansu, sai sun ka ga ba su yi ma Turji, sai sun ka ce sun tuba, amma ba su ba da makamai ba. Murtala Asada ya ta faɗa haka ko bai faɗi ba? Shi marigayi Bashari ma ne yana da ƙane, uwarsu guda ubansu guda, da ake kira ɗan mai gari, shi yana can daji, sai kwashe makamai ne ya bashi. Don haka ya ce ya tuba. Nan Sakkwato an ka sai musu gida, gidan na san shi kuma na yi ta bayani akan suna nan Kasarawa. Kuna fahimta? Don haka sai an ka kama mi yana tare da jami'an tsaro. Wannan operation din da za a yi, sai ya kira wasu ɗaiɗaiku ya kwaɗa musu. Ina da voice ɗin da ya tura musu. Kuna fahimta? Ya ce musu za a hito operation, don haka a faɗa ma wani da wani su kauce. Su shi kawai waye ka son a kashe wanda ya ka faɗa da shi. Don haka malami kamar ɗan tauri yana zanza.
Ba za mu taɓa manta da Dr. Ahmad Gumi ba, Allah ya saka masa da alkhairi. Kusan shine wanda ya buɗe ƙofar hakan cewa yana yi wa maganin cewa mun je mun zanna da Bello Turji, gaskiya ne, kuma kusan a wata ɗaya sau uku muka je. A wannan gabar ba za mu taɓa manta da Dr. Ahmad Gumi ba, Allah ya saka masa da alkhairi. Kusan shine wanda ya buɗe ƙofar hakan cewa yana yi wa. Dalili na biyu, wato mu a musulunci idan mace da namiji suna rigima, za a zo a iya tattaunawa akan haƙƙinsu. Allah ya ce: "Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan." Allah ya ce: "Was-sulhu khair." Yin sulhu ya fi zama alkhairi. To ban san wani mataki ne sulhu ya zama shari ba. Abu na uku, da masu cewa a yaƙi da masu mu da muke ganin a sulhu, duk ya kamata a fahimci asalin manufar guda ɗaya ce: yaya za a yi a zauna lafiya? Shi ne abin da muke nema. Zama alhamdulillah, tun da zaman ya haifar da natija. A natijar da ya haifar a baya, su mutanen Shinkafi sun taɓa yin sulhu da shi a nasu matakin, wanda sulhun ya ɗauki kusan shekara 2. Daga baya aka samu wasu matsaloli. To su da kansu suka fahimci cewa abin da zai kare su daga wa'innan matsalolin babu in ba wannan sulhun aka koma ba. Da aka bisan wannan, su da kansu ke ganin ya kamata a koma sulhu. Bambanci tsakanin wannan da wancan, wancan da suka yi, su suka yi shi a nasu matakin, wannan kuma da aka yi abu ne da gwamnatin tarayya take da hannu a ciki yanzu dumu, wanda kuma kowa ya san dukkan jami'an tsaro, wato agency ɗin nan, da sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da 'yan sanda da DSS da civil defense da custom da immigration da duk wani jami'in tsaro, ita take da su, su suke bata ainihin wato umarni. Saboda haka lallai mun ji kuma an samu natija. Daga sanda muka ji aka yi wannan zaman da shi, mun ba su dama sun faɗa abin da za su faɗa daga ɓangaren. Saboda haka ba wani abu ne ake yi ɓoyayye ake shishshira na shi. Sa odiyon da muka tattauna da shi, zan tura muku odiyon duka don a fahimci ba wani abu ba ne wanda yake ɓoye. Saboda haka a yankin area Shinkafi da inda suke da igoron, kusan manyan da suka zo aka yi zaman da su sun zo a wannan zaman da aka yi. Ba Turji ba ne shi kaɗai, irin su Kanawa, irin su Malam Ila, hatta ɗan Bakolo da aka yaɗa cewa an kashe shi, ba gaskiya ba ne, yana nan da ran shi, da ire-iren su sun zo an zauna da su. Saboda haka nan take washe gari ya ba da umarnin cewa daga nan dukkan area da yake da abin nan, ya ba da dama mutane su koma su ci gaba da noma. Abu na farko.
Ba da wasu makamai a matsayin ya yarda cewa za a yi sulhu, za a zauna lafiya. Abu na biyu, yarjejeniyar cewa damuna ta yi, dukkan inda ake fama da rigingimu, mutane sun kasa zuwa gona, ya yarda cewa a bar su su je gonaki su yi noma. Kuma daga sanda muka taho a dukkan iriyar da yake da iko har zuwa yanzu babu wani abu da ya sake faruwa. Abu na uku kuma, yanzu kwanan nan Kacalla ɗan Hajiya da ya je ya kashe mutum 38, ba ka ji duniyar Najeriya ta ɗauka ba? Da mu da muka je muka karɓo mutum 32 a hannun shi, ai mu ma duniya ya kamata ta ɗauka a matsayin a jinjina mana mun yi wani abin arziki. In kashe wa'incan matsala ne wanda duniya ya kamata a yada, wanda kuma ya je ceto mutum 32 a hannun shi, da Allah shi ma duniya bai kamata ta taru tana mai murna ba, tana jinjina mai a matsayin yayi abin arziki? So wannan yana daga cikin natijojin da aka samu. Saboda haka abin da wasu ke tunani shine in an yi alkawari da wani yana warware. Duk duniya babu wanda ya kai Bayahude warware alkawari, amma tare da warware alkawarin da suke da shi da Qur'ani, alladhina yanquduna ahadahum fi kulli marratin, wanda in kai alkawari da su, Allah ce kowane lokaci suna iya warware alkawarin, hum la yattaqun, ba sa jin tsoron Allah. Amma tare da haka Allah ce wa Annabi, wa in janahu lis-salmi, idan suka karkato suka ce ayi sulhu, fajnah laha, to kai ma ka karkata ayi sulhun, wa tawakkal ala Allah, sannan ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaga bin wajen Turji ko ake magana, amma a nan jihar Kaduna sanda muka fara tsakanin Giwa da Birnin Gwari lokaci ɗaya.
To sai dai kuma a yanzu ana ganin hakan ba za ta yi ba, duk da cewa haka, duk da cewa har yanzu sunanta yana ƙarƙashin tutar Najeriya ne, amma kaga ya tabbatar da cewa dai ta riga ta sauya shiga.
komawa Najeriya
Dama al'amarin an ce yana ɗaukan ɗan lokaci kafin a kammala sauyawa. To amma tun a lokacin da aka bayyana cewa ita 'yar wasa za ta sauya ƙasa, to an nuna cewa za ta iya samun damar wakiltar Turkiya a wannan gasa da za a yi a ƙasar Tokyo. To wannan mataki dai, idan ba a manta ba Michael, za a ga cewa yana da alaƙa da yadda, kamar yadda shi Oko ya ce, yana da alaƙa da yanayin yadda ake ɗaukan laku-laku, ake ɗaukan 'yan wasan da laku, ba a mai da hankali sosai.
Ba a kuma watan kallonsu da kima ko a martaba su.
Yawwa. To ya cire akwai buƙatar a ƙara zuba kuɗi a wannan fannin domin ganin Najeriya ta rage asaran 'yan wasanta da suke sauya.